Am hasiba alladhina fi qulubihim marad, waɗanda cikin zukatansu akwai ciwo. To kaga nan ana magana ne akan musulmai ba kafirai ba. Kaga ana magana don maganar ta shafi musulmai ne. Waɗanda ya zama a cikin zukatansu akwai ciwo na shakka kenan, suna tsammani allan yukhrijallahu abghanahum, Allah ba zai taɓa bayyana ƙiyayyar zukatansu ba, domin abghanahum ma'ananta ahqadahum, alhiqdu ad-dignu, hiqdu shine ƙiyayyar zuciya, don akwai wannan sharri mutum zai riƙa ji a zuciyarsa bai son wani, amma ba zai faɗa ba, wanda shine musabbabin hassada. Allah ka tsare mu. Waɗannan cututtukan zuciya, don haka yasa Allah ya kawo su da jam'u abghanahum, ƙullaƙullan rayukansu, don cutar zuciya ba ɗaya ba ce. Za ka ga mutum yana jin haushin wani, yana hassadansa, ƙulla mugunta a kan shi, wannan shi ake nufi da al'abghan. To shine sai Allah yake tambaya mutanen da zama a cikin zukatansu akwai ƙiyayya, akwai mugun nufi, suna tsammanin Allah ba zai fitar da wannan mugun nufin ba. Wato za ka iya ɓoye mugunta a ranka babu wanda ya sani har abada. Don haka yasa aka kawo kalmar lan, har abada babu wanda zai iya gane ƙiyayyar da take ranka. To mai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau nasha'u, da muna so, la'arainakahum, da mun nuna maka waɗanda suke da mugun tunani a zukatansu, musulman da ba su da tunanin alkhairi a zukatansu, saboda duk wanda ya zo gaban manzon Allah, annabi ya gane mutumin ƙwarai ne, ba za ka iya sanin akwai mugu ba. Idan jama'a kana mu'amala da su, ba yadda za a yi ka gane akwai mugunta sai Allah ya sanar da kai. To Allah ya ce ma annabi, da muna so, da mun nuna maka waɗannan mutanen, fala araftahum, kuma da ka gane su. Da mutum ya zo ko ya yi kalmar shahada ka gane wannan ba gaskiya ba ne, munafiki ne. Fala araftahum, da za ka gane su ta yaya? Bisimahum, ta alamominsu. Asima shine al'alama. To amma duk da haka, wala ta'rifannahum, za ka iya gane su fi lahanil qawli, ta lahanul qawli. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sanin ayyukanku. Waɗannan maganganun duka Allah yana magana ne akan munafikai, amma kaga bai kira sunansu ba a nan. Anan bai kira sunansu ba, ana magana ne akan munafikai. Dan munafiki shine wanda a cikin zuciyarsa akwai shakka, akwai ciwo, fi qulubihim maradun. In ka dubi Alqur'ani, su waye Allah yake magana akan a zukatansu akwai ciwo? Munafikai ne. Fazadahumullahu marada. Amma qarara a Suratul Tauba aya ta 64, Allah maɗaukaki ya tabbatar maganar yana yin ta ne akan munafikai. Domin a Suratul Tauba abin da Allah ya ce, yahdharu munafiquna an tunazzala alaihim sura. Munafikai suna hattara, suna tsoro, suna zaman ɗarɗar, suna fargaban Allah zai saukar da wata sura, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wanda suran za ta fallashi miyagun tunanin da ke zukatansu. Wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam munafikai suna tsoro, saboda idan aka ce wa mutum munafiki, kaga kenan ya dan yarda ko bai yarda ba. Ya dan yarda, yana ganin to Annabi Muhammad gaskiya ne, amma kuma akwai shakka. Shi yasa aka ce cikin zuciyar akwai ciwo. Ai ba matacciya bace gaba ɗaya, ba matacciyar zuciya ba ne. Zaka ga mutum musulmi ne, amma dai a zuciyarsa akwai shakka. Wanda yake da shakka kuwa, wannan ai ba a ce masa musulmin ƙwarai. To duk inda Allah yake magana akan munafikai, zaka ga irin wannan bayani yake gabatarwa. To a Suratu Tauba Allah ya ce yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim sura. Kaga nan ya bayyana su waye suke tsoron Allah zai saukar da wata sura, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wanda zai fallashi abin da ke zukatansu. Sai Allah ya ce kul istahzi'u, ku ci gaba da izgilanci, inna Allaha mukhrijum ma tahzaruna, Allah mai fitar da abin da kuke boyewa ne, abin da kuke tsoron nan da Allah ya ce ya hazarul munafiquna, to Allah sai ya fito da ma tahzaruna, wannan abin da kuke tsoron kar ya faru, to sai ya faru. Ana nan, ana nan, sai gashi Allah ya saukar da suratu Muhammad. Ayin kalluwar wancan ayan alkawari Allah ya yi, Allah ya yi alkawari yake cewa qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun, Allah mai fitarwa ne ma tahzaruna, abin da kuke hattara, abin da kuke tsoron aukuwarsa. Suna tsoro tunda sun yarda Annabi Muhammad daga Allah ne, sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, saboda haka suna jin in dai Annabi gaskiya ne, to mu ko da muke da mummunan tunani game da shi, Allah zai saukar da sura ya fallashe mu. To shine al-Imam Qatada, wani tabi'i, ya ce shi yayi zama da sahabbai, kanat tusamma hadhihi sura, sahabbai suna kiran suratu Muhammad al-Fadiha, sura mai fallasa. Wannan sura sahabbai suna kiranta sura mai fallasa. Me yasa? Fadihatul munafiqina, don wannan sura ita ce ta fallashi munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 7, shafi na 620, ya kawo bayanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Usman bin Affan, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashiduna, ƙarƙashin wannan ayar yake cewa ma asarra ahadun sarira, babu ɗan adam da zai ɓoye wani abu a ransa, illa azharaha Allah, face Allah ya bayyana, face Allah ya bayyana ala safahati wajhihi, sai Allah ya bayyana wannan abin da ka ɓoye a zuciyarka, zai bayyana a fatar fuskarka. Don haka akwai mutanen da sun kalle ka sun san me yake tare da kai. Akwai mutumin da ya ga mugu ya san mugu, da ya gani zai gane. Sannan Usman ya ce wa falata lisani, sannan kuma mutane za su gane muguntanka ta harshenka, da kayi magana za a gane. Wato za a iya ganewa ta alama, za a iya ganewa ta magana. Wannan ma yana al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih a mujallar na farko, shafin 136. Haka nan a littafin Majmu'u Fatawa, wannan kuma mujallar na 16, shafin 67, Ibn Taymiyya ya ce Allah bai yarda ya bar mutane haka ba. Musulmai suna da alama, inna Allah ja'ala lis-salihin sima, mutanen ƙwarai suna da alama ganewa, wa ja'ala lil fajirina sima, mutanen banza ma suna da alamar da take sa a gane su. Sai ya ba da ayoyi guda biyu, ya ce Ƙur'ani ya gaya mana mutumin kirki akwai hanyar gane shi, mutumin banza ma akwai hanyar gane shi. Mutumin kirki ta inda Allah ya nuna cewa ana iya gane shi a suratul Fath aya 26 tara, simahum fi wujuhihim. Kaga Allah ya ce alamar mutanen ƙwarai tana nan a fuskar su. In ka kawo min asar sujud, wannan alama ɗaya ne, ba ita kaɗai ba ne. Simahum fi wujuhihim, alamar mutanen ƙwarai tana fuskar su. Kaga nan Allah ya nuna ana iya gane mutumin ƙwarai kenan. Don haka idan kana wani abu mara kyau, kar ka yi tsammanin ka iya ɓoye shi kowa ba zai gane ba. Wallahi wani ya sani, sai dai maka shiru kawai, amma an sani. To abin da za ka ɓuya ka ce za ka yi, kamar yadda Allah yake cewa Allah yukhrijallahu abghanahum, mutum ya ringa tsammanin Allah ba zai fitar da mummunan tunaninsa ba, sannan ba haka ba ne. Sai ce to haka nan mutanen banza su ma Allah ya tabbatar za a iya gane su. Ta ina? Sai ya ce a suratu Muhammad aya ta 30, Allah ya ce walau na sha'u la arainakahu.
Da dai muna so da mun nuna maka su, fala araftahum bisimahum, da kuwa ka gane su ta alamomi. Sai Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Kama shi Ibn Taymiyya sai ya ce kaga wannan lamun din rantsuwa ne. Wato idan zaka fassara shi ka ce wallahi zaka gane su, ta yaya zaka gane mutanen banza? Fi lahanil qawli. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sanin ayyukanku. Faja'ala al-iradata wa ta'rifa bisima, ta alama ana iya gane wato nufin mutum, ta alama za a iya ganewa. Wasima alladhi yudraku bil basari, amma alamomi guda biyu ɗin nan Allah bai ba da ikon su gaba ɗaya ba. Misali kaga ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da mun so da mun nuna maka alamar ido. Shi yasa ya ce fala araftahum bisimahum, da ka gansu zaka gane. Kaga alama ta ɗaya kenan, alamar ido. Alama ta biyu fa alamar ji ne, alamar magana. Wannan alama sai Allah ya rantsuwa a kanta, wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wallahi zaka gane su ta lahanul qawli. Don haka sai ya ce faja'ala al-iradatu wal mashi'a bisima alladhi yudraku bil basari mu'allaqan ala al mashi'a. In dai alamar mutumin banza ne a gane ta sura, wannan kuma ya ta'allaka da ikon Allah, akwai ƙuduran Allah a kai. Saboda haka bayan da za a yi ka gane mutumin kirki ta alama, sai idan Allah ya yi nufin za ka iya ganewa, amma wannan bai sa shi ka'ida ba. In ka lura, walau na sha, da muna so, la'araina ka hum, da mun nuna maka. Ashe gane mutumin banza ta ido ya ta'allaka da me? Almashi'a, ya ta'allaka da kuduran Allah. Don haka ba kowa yake iya gane mutumin banza ta ido ba. Sai ya ce wa aqsama, amma kafin yayi bayanin alama ta biyu sai da Allah ya rantse. Ya rantse ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, amma ta magana zaka gane mutanen banza ta lahanul qawli. Sai ce wa huwa sautu alladhi yudraku bis sam'i, da ta'rifannahum fi lahanil qawli, ta hanyar magana zaka iya gane su. In an ce ta hanyar magana, kaga kunne kenan zai ji. Idan har zaka kasa kunne ka ji maganar mutum, zaka gane mutumin ƙwarai ko na banza ne. Fadalla ala annal munafiqina. Saboda haka wannan aya, wannan duk bayanin Ibn Taymiyyah ne, ya ce ta nuna cewa munafikai la budda an yu'raf, dole sai an gane su. In dai mutum munafiki ne, dole ne sai an gane, saboda sai da Allah ya rantse wala ta'rifannahum, Allah ya ce wallahi zaka gane su ta maganar su. Kaga munafiki kenan babu makawa ta maganarsa za a gane. Wa kalamihi, sautin shi, maganarsa, alladhi yazharu. Me yasa, ta yaya za a gane ta maganar munafiki? Sai Allah ya ce lahanu qawlihim, ta lahanul qawli, fa zahirun bayyinun liman ta'amalahu fil nas. Ibn Taymiyya ya ce kaga abubuwa guda biyu ɗin nan a bayyana suke, duk wanda yake mu'amala da mutane ya san haka ne. Saboda haka ana gane mutumin banza ta maganarsa, amma ba ka gane mutumin banza ta kamanninsa. Shi yasa ake samun cin amana ai, saboda kai a ganinka ai ba mutum kamar wani, ka yarda da shi iya yarda, ka ɗauki amana ka bashi. Me yasa? Saboda ta alaman jiki ba za ka gane ba. Ana nan ana nan sai ya ci amanarka. Shi yasa ka gane cewa cin amana, saboda ta zahiri ba za ka gane mutumin ƙwarai ba, sai dai kariyar Allah. Allah ka gyara halayen. Wa dalla ala, ya ce wa amma zuhuru ma fi qulubihim ala wujuhihi, cewa mummunan nufi na zuciya alamar ta za ta fito a fuska, faqad yakunu wa qad la yakunu, ana iya gani ba za a iya gani ba. Shi yasa Allah ya rataya shi da almashi'a, walau na sha'u, da mun so. Kaga ya gwada cewar ba lallai ba ne ka iya gane mutumin banza ta fuska, ba zai taɓa yiwa ba. Wani lokaci ma sai ka yi tsammanin mutumin kirki, dan duk inda ka ga mutum da rawani zaka ce na ƙwarai ne. To shin ba ma guje baya naɗi? Ban ba ma guje baya rawani? Saboda haka ba wata siffa da za ka ɗauke ta ka ce wannan siffan ta mutanen ƙwarai, da kayi haka kayi kuskure.
Allah ya tabbatar ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai sani ba. In dai ta siffa ne, Ibn Taymiyyah ya ce qad yakunu, na'am, kana iya gane mutumin ƙwarai ta alama, wa qad la yakunu, kuma ba zai iya yiwa ba. Saboda me? Ta alamar ta zahiri ake cin amana. Duk wanda zai maka, zai damfare ka, to sai ya nuna maka shi na ƙwarai ne. Ai kaga kenan in ka dogara da cewar abin da idan ka ya nuna maka wannan na ƙwarai ne, ka yarda, to ba shakka ka halaka, domin Allah ya ga annabi shi kansa ba zai iya ba. Amma idan ta magana ne fa, idan ta magana ne fa, sai ce ana ganewa. Dalla ala anna zuhura ma fi batin al-insan, zan da ya zo ta bayanin Sayyidina Usman kenan. Sayyidina Usman yake cewa za a iya ganewa, amma ba kowa ba ne. Shi yasa Allah ya rataya da almashi'a. Idan aka ce mutum zai iya gane mutanen ƙwarai ta alama, wannan kyauta ce, baiwa ce, yana zama karama, yana zama karama. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin. Akwai malaman da da sun ganka sun san wato halinka, wannan kyautar Allah ne. Da sun ganka sun sani. Don haka yasa sai na Usman yake cewa idan mutum yana da mugun hali, ta fuskarsa Allah yana bayyana alamar, sannan ta maganarsa ma haka, amma ta fuska ba kowa zai gane ba, kuma kowa ɗin ma ba lallai a kowane lokaci ba. Amma ta magana fa, a wannan ka'ida sai da Allah ya rantse. Sai aka ce li'annal lisana turjumanil qalbi, saboda harshe shi yake fassara zuciya. Fa izharuhu lima akannahu awkadu, harshe ya fi bayyana abin da zuciya ta ɓoye. Duk jikinka babu abin da zai nuna abin da ke zuciyarka nan da nan kamar harshenka. Don haka yasa in mutum ransa ya ɓaci, zaka je yana bambame, yana ihu, yana surutu. To wannan kaga me yana gwada zuciyarsa ta ɓaci. Ta hanyar maganar mutum ana gane ɓacin ransa, ta hanyar maganar mutum ana gane kwanciyar hankalinsa. Babu wata gaba a jikin ɗan adam da take nuna lafiyar zuciya kamar harshe. To Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Madarijus Salikin, wato juz'i na 2 shafin 483, ya ce a nan qala Allah fi haqqil munafiqin, Allah yana magana ne akan munafikai da ya ce walau nasha'u la'arainakahum, da muna so da mun nuna maka su, fala araftahum bisimahum, da ka iya gane su ta alamomin su. Kaga Allah ya ce da muna so, kaga bai hakan ba. Sai ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. To sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce fal awwalu, na farko da aka ce zaka iya gane mutumin banza ta fuskarsa, sai ce wannan firasa kenan, firasa an-nazari wal aini, ana kiransa firasatun nazari, baiwa ce da Allah kan ma wasu mutane da sun ga fuskar mutum sun gane zuciyarsa, baiwa ce wannan, shi ake kira alfirasa. Amma kaga ba kowa zai samu ba. Don haka yasa Allah ya ce walau nasha'u la'arainakahum, law nasha'u, kaga akwai sharadi, da mun so, wanda ya nuna Allah bai so hakan ba. Sai ce wasani, amma abu na biyu fa, firasatul udhuni, shine harsashe ta kunne, harsashe ta abin da ka ji, wasam'i, za ka iya harsashe wannan mutumin ba mutumin ƙwarai ba ne ta iya maganarsa, ta irin maganarsa za ka iya ganewa, kuma za ka iya harsashe wannan mutumin ƙwarai ne ta maganarsa. Abubuwa guda biyu Allah ya faɗa kenan. Sai ce to a nan akwai bayanin da Ibn Taymiyyah ya daɗe yana yi domin almajirinsa ne. Ya ce allaka ma'arifatahu iyahum bin nazari alal mashi'a. Allah ya rataya sharaɗin ka iya gane mutumin banza ta idonka, Allah sai ce in ya so. Kaga kenan Allah ya kaddara shi da almashi'a, don haka ba kowa ke yi ba sai wanda Allah ya ba shi dama, sai Allah ya masa kyauta, ko dai annabi ne ko kuma wani waliyin Allah a matsayin karama. Walam yu'alliq ta'rifahum bi lahni khitabihim ala shartin. Ibn al-Qayyim ya ce to amma in ka dubi bayanin Allah na biyu fa, wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, zaka gane su Ta maganan harshe. Kaga a nan Allah bai sa mai sharadi ba, za ka gane. Saboda haka yasa aka ce ashe kenan za a gane munafiki ba ta alaman zahiri ba. Ta alaman zahiri ya ta'allaka da mashi'atullah, sai dai idan ya aikata wani abu wanda zahiri shari'a ta bayyana hukuncinsa. Amma ta inda ake gane munafiki ta magana ne. Ta yaya ake gane munafiki? Ta magana. Saboda haka yasa mu tsara harsunan mu. Allah ka sa mu iya. Yace bal akhbara bihi khabaran mu'akkadan bil qasami, sai da Allah ya rantse kafin ya faɗi wannan. Wala ta'rifannahum, rantsuwa ne, wallahi zaka gane mutanen banza fi lahanil qawli, ta tuntuban harshe, wato ta maganar su, ta maganar mutane zaka gane wannan mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai ne. Sai da Allah ya rantse. Faqala wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wa huwa ta'ribul khitab wa fahwal kalami wa magzahu. Ta yaya za a gane? Sai ta abin da maganar munafiki ta kumsa, ta yanayin sautinsa, duk waɗannan suke ba da ishara ta hanyar da mutum yake gane manufar mutum. Don haka ana iya gane munafiki ba shakka. Ibn Qayyim Jawziya ya ce ta ina? Ta'ribul khitab, ta inda ya gabatar da magana, ta inda munafiki ya gabatar da magana za a gane shi. Sannan kuma fahawal kalami, irin kalmomin da yake faɗa a cikin magana za a gane wani munafiki ne. Wa magzahu, sannan kuma da manufarsa, domin idan mutum yana magana akwai manufa, akwai abin da ya dosa. To zaka ga manufar maganarsa ba ta da kyau, kalmomin da yake amfani da su ba su da kyau. To sannan kuma ta irin yadda yake gabatar da bayanin nashin ma, wanda yana nuna mutumin banza ne. Allah ya kare. Wal maqsud, sai Ibnu Qayyim ya ce abin da ake nufi a nan, annahu subhanahu, wata abin da ya kamata mu sani, Allah aqsama ala ma'rifatihim, sai da Allah ya rantse za a iya sanin mutanen banza ta ina? Min lahani khitabihim, ta barna ta wajen maganarsu. Fa inna ma'rifatal mutakallimi, gane mutum idan yana magana, wa ma fi damirihi min kalamihi, ta irin lamirin da yake gabatarwa a maganarsa, gane manufarsa, aqrabu min ma'rifatihi bisimahum wa ma fi wajhihi. Ya fi sauƙi kai hukunci idan ka ji maganar mutum, ya fi sauƙi kai hukunci akan wannan mutumin ƙwarai ne ko na banza, akan baka ji maganarsa ba, da ganin shi kawai suka ci kai wannan mutumin banza ne. To ba shakka za ka yi kuskure, don akwai mutumin da kai kana tsammanin mutumin banza ne, alhali ba mutumin banza ba ne. Za ka ga wani asura na mahaukata, da ka gan shi rantsuwa ma za ka ce wani mahaukaci ne, ashe baka sani ba a dalilinsa ake ba ku ruwa a wannan garin. Don haka kamanni baya nuna maka na ƙwarai ko na banza, kuma in ka dogara da kamanni to za ka yi kuskure. Don haka ka duba ka gani a kotu, alkali ba zai hukunci da kallon masu laifi ba. Da an kawo ɓarawo ce wannan da ganin idon shi idan barayi ne, to kaga alkali ya yi kuskure. Ta yaya za ka yi ka gane ɓarawo ta ido? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma alkali in ya saurari magana, kana maganar kawai ya san mai laifi. Da jin maganar tun kafin a ƙare kes ɗin, alkali ya san waye mai laifi, waye mai gaskiya. Saboda wannan alkawarin Allah ne, ya riga ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar. Wannan yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa aqrab min ma'rifatihi bi simahu ma fi wajhihi. Ka iya gane mutumin banza ta maganarsa ya fi sauƙi akan gane mutumin banza ta kamanninsa. Fa inna dalalatul kalami ala qasdi qa'ilihi wa dhamirihi azharu min siyimal mar'iyya. Ibn Qayyim Jawziya ya ce domin dalili da ake iya gane mai laifi ta magana ta fi ƙarfi, dalilin ya fi ƙarfi akan dalilin gane mai laifi ta kamanninsa kurum. Dan ta kamanni ba zai yi ka gane ba. Wal firasatu tata'allaqu bin naw'ain. To firasa, abin da ake kira al firasa shine baiwa da Allah yake bawa mutum ya iya gane halin wani. Ka iya gane halin mutum, baiwa tana zuwa ta hanya biyu. Ko dai Allah ya maka baiwa zaka iya gane halin mutum da ganinsa, da kallon shi, ko kuma zaka iya gane halin mutum ta maganarsa. Da ya yi magana Wallahi za ka gane wannan shirmamme ne, wannan sakarai ne, bai san ma inda ya dosa ba. Kuma in ka lura, duk duniya, duk inda aka ce an kafa shugaban ƙasa, to kowa sauraro yake so ya ji maganar sakuru. Ganinsa an san waye ai, amma maganarsa da ya yi, wannan kun samu shirme, ba abin da zai kulla duk tsawon shekarun nan da zai. Wallahi yana magana an gane, yana magana an gane. Wannan alkawarin Allah ne. Kaga ya dace da bayanin nan. Saboda haka yasa Ibnu Taymiyya sai ya rubuta littafi da ake kira As-Sarimul Maslul. Wannan littafi ya rubuta ne saboda bayanin haddi ga wanda ya zagi manzon Allah. Ya rubuta littafi ne akan hukuncin wanda ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin gaba ɗaya ya rubuta shi akan wannan manufa ne. In ka duba littafin zaka ga wannan ayar ma Ibn Taymiya ya kawo bayanin ta, saboda ta yaya ake gane mutanen da sun yi ridda. Ai idan aka ce munafiki, asali musulmi ne ko? Idan munafiki shi yake ridda, ta ya za a yi a gane mutum ya yi ridda kafin a ɗora hukuncin kisa a kan shi? Don haka yasa sai bayanin ayan nan sai ya shigo. Kaga ba za a gane mutum ya yi ridda ta kamanninsa ba, yana da wahala. Don ba mamaki ko da mutum ya yi shigan tsirara ya fito, wannan baya nuna maka cewar mutumin banza ne. Ba mamaki taɓin hankali ya same shi. Idan mutum ya samu taɓin hankali zai iya komai, amma ko ba laifinsa ba ne, Allah ba zai kama shi da wannan laifi ba. Kaga kenan ta kamanni ba a hukunta mai laifi. Ta yaya za a hukunta mai laifi? Ce ta magana ba ta kamanni kawai ba. Yace nifaquhum yu'rafu taratan bil kalima. Kamar misali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gane munafiki, ana gane munafiki ta wata kalma da ya faɗa. Yasma'uha minhum ar-rajulul mu'min. Munafiki ya faɗi wata kalma, baƙar magana, sai wani mumini ya tsinta, sai ya ɗauko maganan nan sai ya kawo ta ga manzon Allah. Dan misali Abdullah bin Mas'ud, lokacin da Annabi yake raba ganima Hunain, sai ga wani yayi bakar magana, kuma wannan yana daga cikin mutanen Madina. Wannan rabo da Annabi yake yi ba a yi nufin adalci ba. Ka duba irin wannan bakar magana, a ce wai Annabi Muhammad zaka danganta da rashin adalci. To ya aka yi kasan adalci ma tukuna? Ai adalcin ba a santa ba sai da zuwan manzon Allah, saboda Allah ya turo shi ya karantar da mu mecece, ya ɗauki maganar ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hakan yana faruwa akai akai. To abin da ke faruwa wani lokaci sai Annabi ya sa a kirawo su, idan sun zo, kai ka ce kaza, fa ya halifuna billahi, sai su rantse da Allah, annahum ma qaluha, mu ba mu faɗa ba, wannan mutumi maƙaryaci ne, ya yi min ƙage, ce ba mu faɗa ba, su rantse ma Annabi. Shi yasa alamar munafiki ta zama idza haddasa kazaba, idan zai yi magana a samu ƙarya. Amma ba wai ta ƙaryar kake gane munafiki ba, ba wai ta ƙaryan ba ne. Ai abin da ya faru, saboda ɓoye gaskiyar da take zuciyarsa yasa aka ce masu ƙarya ne ta maganganunsu. Ya ce wataratan bima yazharu, wani lokaci kuma kamar a zamanin Annabi ana gane munafiki ta aikinsa. Ta yaya ake gane munafiki ta aikinsa? Kaga kenan an yi amfani da ido. A nan kuma ba wai idon kaɗai ba ne, ya ta'allaka da hukuncin Allah. Saboda haka nan ana iya gane mutum munafiki ba shakka. Ta yaya? Ta'akhuruhum an salati wal jihadi. Idan za a je sallah, munafiki yana nokewa, bai son sallah. Allah kare mu. Bare kuma idan aka ce za a je jihadi, a to baya so. To ta waɗannan abubuwa guda biyu sai a gane wani munafiki ne. Fa ya ce wasu tisqaluhum li zakati, abu na uku shine idan an ce a ba da zakka, munafikai suna ɗaukan zakka tana da nauyi. Zuhurul karahiyatu minhum, ana gane kiyayyar zakkan nan a fuskokinsu. Ya ce li kasir min ahkamillahi, wanda kuma ba wai waɗannan kawai ba, Kaga ana gane munafikai a zamanin Annabi ta sallah, jihadi, zakka, ya ce ba nan kaɗai ba ne. Amma in ka lura duk hukuncin Allah ne. Don haka yasa musulmi a koda yaushe daina wasa da ibada, ya daina wasa da abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, duk wata ibada kar kai da kai wasa, domin ta nan ake gane munafikai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa ammatuhum, amma gaba ɗaya munafikai a zamanin Annabi yu'rafuna fi lahanil qawli, ana gane su ta maganganunsu dukkan su. Wato duk inda munafiki yake za a gane shi ta maganarsa, kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Muhammad, am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu abghanahum. Fa akhbara subhanahu, kaga Allah ya ba mu labari annahu law sha'a, da ya so, la'arrafahum rasulahu bisima, da ya sanar da annabinsa ya iya gane munafikai ta alamomi, ta alamominsu. Da Allah ya so da ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam, aw fi wujuhihim, ko ta fuskansu. Sun makala, sai Allah ya ce wala ta'rifannahum. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa aqsama, kaga Allah ya rantse ala annahu la budda an ya'rifahum fi lahanil qawli, babu makawa annabi zai iya gane munafikai ta maganarsu, kama fi surati Bara'a. Saboda aka yasa suratu Tauba da ta sauko ta dinga bayanin alamomin munafikai. Zaka ji Allah ya ce wa minhum, wa minhum, wa minhum a suratu Tauba. Daga cikin munafikai kai akwai kaza da kaza. Wa kana almuslimuna aidan ya'lamuna kathiran minhum bi shawahid wa dilalat. Kuma ba wai annabi kadai ba ne, musulmai da yawa suna gane munafikai din ta ina? Ta dalili da Alqur'ani tabbatar, wal qara'in wal amarat minhum man lam yakun yu'raf. Sannan ma a zamanin Annabi, kaga abin da Ibn Taymiyya yake ce mana, akwai munafikan da Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai munafikan da man lam yakun yu'raf, gaba ɗaya har annabi ba zai iya sanin shi ba, hatta ta maganan ma manzon Allah ba iya gani ba. Abinda Allah ya faɗa a aya ta 101 kenan, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, waɗanda suke kewaye da ku ƙauyawan nan akwai munafikai da yawa. Wa min ahlil Madinati, a cikin birnin Madina ma akwai munafikai. Yace maradu alal nifaqi, akwai waɗanda sun tsananta ta wajen munafinci, sun yi nisa, a tau wa tajabbaru fil nifaqi, sun wuce iyaka ta wajen munafinci saboda tsabar ƙwarewansu akan munafinci. La ta'lamuhum, kai kanka annabi ba za ka iya sanin su ba. Nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Sai Allah ya ce to kuma tunda mu mun san su, Allah ya san munafiki, sanu'azzibuhum marratayn, za mu musu azaba karo biyu. Idan an ce karo biyu za ka iya ganewa, domin magana da Allah ya faɗa a ƙarshe, summa yakunu summa yuradduna ila azabin azimin. Bayan wancan, kaga nan Allah ya ce sanu'azibuhum marrataini, za mu musu azaba karo biyu. Shine Al-Hasan Basri yake cewa azabun fi duniya, a nan duniyar munafiki ba zai ji daɗin rayuwa ba. Munafiki bai jin daɗin rayuwar duniya. Yaushe za a mara azaba ta biyu? Azabun fil qabri, in ya mutu. Za ka ɗauka azaba biyun nan sun isa, ga na duniya ga na kabari. Sai Allah ya ce summa yuradduna ila azabin azimin, za a mayar da su ga wata azaba mai girma. Kaga wannan kuma ita ce na lahira, wannan ita ce na lahira. Saboda haka wannan ayar dalilin ta yasa malamai suka gane ana samun munafikai ne a Madina cikin al'ansar, amma babu munafiki a cikin almuhajiru. Duk wanda ya yi hijira ya zo Madina ba munafiki. Shi yasa Allah ya ce wa min ahalil Madina, wa min ahalil Madinati maradu ala nifaqi. Wannan yasa malamai ke ba da shaida ga almuhajirun, sun samu shaida ta kware a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika akwai waɗanda Allah ya sanar da manzonsa game da su, Amma sau da yawa za ka samu ta magana ɗin ake gane su. Da sun faɗi wata magana, annabi ya sa aka kira su, ya halifuna annahum, in sun zo ga annabi ce wallahi ya rasulullah, ni musulmi ne, yaya wannan zai mun ƙarya? Kaga ya rantse shi musulmi ne. To me yasa suke ƙarya, suke rantsuwa? Ittakhadhu aymanahum junna, suna riƙon rantsuwansu a matsayin garkuwa, suna kare kawunan su kar a kashe. Shi yasa Allah ya saukar da suratul munafiquna, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za su ce wallahi mun yadda kai manzon Allah ne, mun shaida. Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah ya sani, innaka rasulu, ai kai manzon sa ne, Allah ya kowa sani, ai ba sai mutum ya sani ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce kuma ya shaida munafikan nan maƙaryata ne. Wa ma qalu bi alsinatihim qawlan lam ta'taqidhu qulubuhum, saboda sun faɗi magana da harsuna alhali ba su ke cikin kirazansu ba. Nan take Allah ya ba da shaida ga annabi cewa ƙarya suke yi. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun yi riƙon rantsuwa a matsayin garkuwa. Da ka yi magana sai ce wallahi ni musulmi ne. In ya ce wallahi, kaga ya kare kansa saboda kar a kashe shi, dan idan an san kafiri ne kaga hukuncin kisa ne a kansa, saboda haka sai ya rantsuwa. To wannan rantsuwan sai ta zama ita ce mani aminal qatli, take hana a kashe su. Kaga suna fakewa da rantsuwa a matsayin su musulmai ne. Fahalafu liman idima'ihim, saboda su ba da kariya ga jininsu, don haka yasa suke yin wannan. To idan mun lura da wannan aya da muka karanta, Allah ya ce za a iya gane munafiki ta ina? Sai Allah ya ce fi lahanil qawli. Ta yaya za mu gane munafiki? Allah ya ce fi lahanil qawli. Wannan kalma ta allahnu, me ma'ananta? Kalmar allahanu ɗin nan, akwai wani malami da ake kiransa Abdullahi bin Barri al-Maqdisi. Abdullahi ibn Barri ya ma fi shahara da wannan sunan Ibn Barri al-Maqdisi, wani masanin larabci, wani babban malami wanda fara wannan, wanda ya dubi musuluncin gaba ɗaya game da allahanu, sai ya tabbatar da ma'anin lahani. Ma'anar wannan kalma ta allahanu ta zo ne kan abubuwa guda shida. Ya jera sun, za ka gani a littafin Lisanul Arab, yana Lisanul Arab, Ibn Manzur ya kawo wannan bayani. Idan ka dubi tarjaman kalma ta allahnu a littafin Lisanul Arab, yana mujallar na 13, shafi na 183, ya ce allahanu sittatu ma'anin. Allahanu tana da ma'ana kashi shida. Sai ya jera su, ya ce alkhata'u fil i'rabi, kuskure ta wajen li'irabi ana kiran shi allahanu, kuma gaskiya ne. Walluga, kuskure ta harshen larabci, shi ma ana kiransa allahanu. Wal fitna, mutum ya zamanto yana da kaifin hankali, yana da wayo, wannan kalma ana amfani da kalmar allahanu gare shi. Wa ta'ribu, sannan arashi, arashi shi ma yana ɗaukan ma'anan allahanu. Idan aka ce arashi, shine ka fake da wata kalma kana nufin wata kalma. Idan mutum ya iya magana, to yana iya tsara magana na ɓatanci ga wani ba tare da ya zage ka ba, amma mai hankali zai gane. Wannan shi ake ce ma at-ta'aribu. Ba a fito kai tsaye an faɗi baƙar magana gare ka ba, amma an gindaya wata kalma wanda in kana da hankali zaka gane. Wannan da larabci ana kiran shi Allahanu. To sai na shida ya ce al-ma'ana, ma'ana da ka sani. Idan aka ce Allahanu, ana nufin ma'anar maganan. Kaga mun samu fassaran Allahanu har wato hanyoyin amfani da Allahanu har wajen guda shida, wanda akwai misalan su daban-daban malamai sun bayar, wanda nan ba mahallinsa ba ne. Na kamar da muka ce zaka gani a Lisanul Arab. To waɗannan guda shida kenan. Sannan akwai Allahanu ta ilimin hadisi, wanda shine cikon na bakwai. Akwai Allahanu fil hadisi, kuma saboda muhimmancinsa akwai littafin Al-Khatibul Baghdadi, Da ake kira Aljami'u li Akhlaqir Rawi, wani littafi da ya rubuta saboda karantar da mutane ladubba na ilimin hadisi, yaya za ka yi ka samu ilimin hadisi kuma ilimin ya yi albarka. Sai ya rubuta wannan littafin, shi yasa ya masa wannan suna Aljami'u li Akhlaqir Rawi. In ka dubi wannan littafin, babi guda musamman al-Imam al-Baghdadi yayi babi guda Allahanu huna, wanda ya sa musamman akan yanda ake amfani da Allah ta gefen ilimin hadisi. To idan mun dubi waɗannan kalmomi, ma'anoni guda bakwai, ma'anoni guda bakwai, shida ya zo ta bayanin Abdullahi ibn Barri al-Maqdisi, wanda yake cewa Allahanu yana shafan li'irabi, Allahnu yana shafan lugha, Allahnu ya shafi ma'anar waƙa, domin hadisin manzon Allah ya zo da wannan. Haka nan kuma ayar Alqur'ani ta mana ishara da haka. Waƙa ma ana kiranta Allahanu, Allahanu. To alfitna, iya magana, ana kiransa Allahanu. At-ta'ribu, arashi, shine fakewa da ta magana, shi ma ana kiran shi Allahanu. Sai kuma al-ma'ana, idan aka ce Allahanu ana nufin ma'anar magana. To idan mun dubi waɗannan za mu iya ganewa me annabi, me Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan: la ta'rifannahum fi lahanil qawli. Zaka iya gane munafikai ta lahanul qawli. Me ma'anar lahanu? Ta ma'anar qawli, ta ma'anar maganganunsu, ta ma'anar maganar munafiki zaka gane mutum munafiki ne. Allah ka tsare mu. Kuma in ka dubi littafan tafsiri haka zaka gani. Ba shakka a nan allahanu a nan ma'anarsa ma'ana wanda shine wato abin da maganar mutum take nunawa, zaka iya ganewa munafiki ta haka. Misali, al-Imam Bagawi ya ce al-ma'ana, abin da Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka ta'arifuhum fima yu'arriduna. Zaka iya gane munafiki ta yaya? Ta ma'anar maganarsa, shine ta inda munafiki ya kai ga zagin Allah. Kaga nan babu wani uzuri da mutum zai yi. Musulmi ne ya ɓaci Allah ko ya ɓaci Annabi Muhammad ko ya ɓaci Alƙur'ani ko musulunci gaba ɗayansa, wanda ana samu musulmi ne zai yi magana mara kyau game da Allah ko Alƙur'ani ko Islam. Kaga nan shine abin da Allah yake cewa lahanil qawli, ta ma'anar maganar munafiki zaka iya gane shi. Don haka yasa duk musulmin da zai faɗi maganar ɓatanci ga Allah ko ya faɗi maganar ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ga Alƙur'ani ko ga musulunci ko kuma ga manyan mutane, idan an ce manyan mutane kamar sahabban manzon Allah kenan, saboda sahabbai suna gaba da duk wani babban mutum. Idan ka ga mutum yana zagin Allah ko ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya zagi Alƙur'ani ko ya zagi musulunci ko ya zagi sahabban manzon Allah, wannan ba ma sai ya fassara maka ba, da yayi ka san munafiki. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana. Dan musulmi waɗannan abubuwa da aka ƙirga no go area ne. Idan ana maganar Allah, sam'an wa ta'a, ba ka da wani abu sai dai ka ci kawai. Idan aka kira manzon Allah, to dole kai saranda. Idan aka ce annabi ya ce, ilimin annabi ya fi naka. Don haka ba ka da ikon ka ci gyaran manzon Allah. Wane kai? Inda a ce kana da ilimi irin na annabi, da Allah bai aiko shi ba, da an bari sai zuwa wannan zamanin a ce unguwanku a kira babanka. Amma Allah ya san ba za a samu kamar Annabi Muhammad ba. Saboda haka a ce wani ya zo yana cin gyaran manzon Allah, da ka ji mutum ya ce ma musulmi ne yana haka, ka san kafiri. To bare a zamanin yanzu zaka ji har waƙa ma ana yi ana zagin manzon Allah, waƙa ƙarara, kuma wanda ke wannan wai musulmi ne. Yaushe ma za ka saurari wannan? Ai kafiri ne, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar mana. Saboda haka nan Allah ya mana gargaɗi, izgilanci baya inganta ta gefen Allah, izgilanci baya inganta ta gefen Alƙur'ani, baya inganta ta gefen Annabi Muhammad.
Baya inganta hatta ta gefen sahabbai. Saboda in ka dubi Suratul Tauba, ai Allah ya tabbatar da munafikai, ya tabbatar musu kafirai ne, saboda kawai suna zolayan musulmai ana dawowa daga yaƙin Tabuka. Don haka yasa idan kana ɓatanci ga mutanen ƙwarai, nan ma mutum yana iya fadawa ga siffar munafinci bai magane ba. To ga alkawari da Allah ya mana, me ya ce?
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wala nabluwannakum, Allah ya ce kuma za mu yi ta jaraba ku, za mu yi ta gwada ku, nakhtabiru imanakum. Don haka kaga wannan gargaɗi ne gare mu wanda ya kamata mu zauna da shiri. Duk wani musulmi ya zauna da shiri, Allah zai gwada imaninsa. Ƙa'ida ne, wala nabluwannakum, za mu gwada imaninku, hatta na alamal mujahidina minkum, har sai mun ware, mun bambanta masu dagewa akan gaskiya daga cikin kuwa sabirin, masu haƙuri da hukuncin Allah, wa nabluwa akhbarakum, kuma sai mun fallashi labarin. Wato kaga abubuwa guda biyu Allah ya alkawari. Zai yi jarabawa ga musulmi saboda a gane gaskiyar imaninsa, sannan duk abin da ka ɓoye, Allah ya ce na yi alkawari sai na bayyana. Don haka mu guji ɓoye wani abu mara kyau, don Allah ya yi alkawari sai duniya ta sani. Shine ma'anan nabluwa akhbarakum, sai mun fallashi labarin. Wannan yasa Al-Fudail bin Iyad, wanda yana cikin malaman farko, idan ya karanta wannan aya kuka yake, ya fashe da kuka, ya ce to wanda Allah ya jarabce shi anya ko zai tsira? Kuma ya alkawari sai ya jaraba mu. Allah sai ya jaraba mu ya ga suwaye masu daurewa su riƙe addini, suwaye masu haƙuri. Sannan labari abin da duk muka ɓoye sai ya fallashe shi, sai Allah ya fallasa. Saboda haka shi yake cewa Allahumma la tabtalina fa innaka idza balawtana fadahtana. Ya Allah, kada ka jaraba mu, dan in za ka mana jarabawa to ƙarshe dai za mu ji kunya. Wa hatakta astarana, ƙarshen ta zaka tona asirin mu. To wannan alkawari na Allah cewa nabluwa akhbarakum, sai mun jarabi labarin ku, wato sai mun fallashi labarin ku. Shi yasa Bahaushe zaka ga idan asirin wani ya tonu sai ya ce dubu ya cika. Ai idan Bahaushe ya ce dubu ya cika, ba wai yana nufin laifin ya kai dubu ba ne. Wato dai yana nufin laifin ba ranan aka fara ba, an daɗe ana yi, alkawarin Allah ya zo sai ya fitar, kuma yanzu ya fitar, duniya ta sani. To don haka babu wani abin da zaka ɓoye ka tabbata a rayuwarka sai dai gaskiya. Na ɗaya kenan. Kuma mu yi ta addu'a kai, sannan kuma mu yi ta addu'a Allah ya tsare mana imani. Idan ka ji musulmi ya yi ɓatanci ga Alƙur'ani ko Annabi Muhammad ko Allah ko addinin, ko kuma ya yi ɓatanci wato ga manyan mutane, sahabban manzon Allah, to kar ka ɗauka Allah bai sani ba, ya sani. Duk wata walwala da wannan yake yi a duniya ba haka kawai ba ne, Allah ya bashi. Yace innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى، لن يضروا الله شيئا.
Alƙawarin Allah.
وسيحبط أعمالهم.
Allah madaukake ce innal ladina kafaru, waɗanda suka kafurce, wa saddu an sabilillah, suke hana mutane su bi hanyar Allah, wa shaqur rasul, suka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su. Kaga nan ba ana maganan kafiri ba yahude ko nasara, a'a, musulmi ake magana akai. Ya kafurta, yana hana mutane su gane gaskiya, yana ɓatanci ga manzon Allah. Kuma Allah ya ce min ba'adi Ma ta bayyana lahu, da bayan shari'a ta bayyana ya gane ta, shari'a ta bayyana gare shi ya gane ta, sai ka ga musulmi da shi za a ɗauki haya ya rera waƙa na zagin Annabi Muhammad, ya yi ta waƙa iri-iri na ɓatanci ga manzon Allah. Allah ya ce to abin da yake gaya mana, lan yadurrullaha shay'an, ba za su taɓa iya cutar da Allah da komi ba. Don haka misali, don ka yi waƙa kana zagin manzon Allah, wallahi ba ka rage darajar manzon Allah. Har yanzu a duniya idan an kasa kimar annabi gida 1000, ba a samu mutumin da ya ɗauki ɗaya ba. Har yanzu da so da ƙi na musulmi da kuma kafiri. Don haka yasa don wani ya zagi annabi, Allah ya ce lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah da komi ba. To amma shi musulmin da yayi wannan fa, ga alƙawarin Allah, wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai bata ayyukansu. Saboda ka duk musulmin da zai yi batanci ga musulunci, to duk wani aikin da ya aikin banza ne, wuta kawai yake jiran shiganta a bayan mutuwarsa. Babu wani abin da ya aikata wanda zai samu lada a kai. Idan aka ce an ɓata aikin mutum, kaga babu lada kenan sa a ranar kiyama. In an tashi a kiyama ba za a sa mutum cikin munafikai ba, a cikin musulmai ba, sai dai a sa cikin mutanen banza, munafikai waɗanda babu ranar fitonsu daga wuta. To Allah ya ja hankalinmu ya ce,
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Kaga shi yasa Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Duk wanda ya imani Allah yana kiransa. Allah ya ce ga umarni, atiullaha, ku dage ku yi ta bin Allah, wa atiur rasula, ku dage ku yi ta bin manzon Allah, kuma la tubtilu a'malakum, kar ku yadda ku aikata wani abin da zai bata muku aiki. Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 494, inna Allah lam yaj'al shay'an yuhbitu jami'al hasanati illa al-kufr. Allah ya ce kar ku yadda ku bata ayyukanku. Duk wani abin da za ka yi in dai na saɓon Allah ne, aikinka ba zai ɓaci ba. Aikinka ba zai ɓaci ba. Misali, mutumin da ya ƙi yin sallar la'asar har rana ta ɓuya, ba shakka an samu hadisi manzon Allah da annabi ya ce aikinsa ya ɓaci. To tunda Allah ya ce aikinsa ya ɓaci, kar ka ɗauka duka ayyukan musulunci ya ɓaci. A'a, annabi yana nufin aikin wannan ranan daga safe zuwa yamma, duk abin da kai na alkhairi Allah ya ɓata, babu lada. In har la'asar ta kuɓuce maka baka yi ta ba har rana ta ɓuya, ko baka da wani uzuri wanda shari'a ta amince da shi. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce aikin ranan ne kaɗai Allah ya ɓata. A ƙa'ida ta musulunci babu wani abin da za ka yi a ce addinin naka ya rushe gaba ɗaya sai dai ridda. Da kayi ridda to gaba ɗaya ayyukanka sun rushe. Amma nan ma ba za a soke ladan ba, mala'ika zai zauna yana jiranka har zuwa mutuwarka. Misali, idan ka shekara 50 kana musulunci, kana ayyukan alkhairi, sannan Allah ya kare sai mutum ya yi ridda, to mala'ika ba zai ɓata littafin ba. Wannan littafi an dai buga stamp an rufe, aikin shekara 50 yana nan, ana jiran za ka tuba ko a'a. Idan baka tuba ba har rai ya fita, sai mala'ika ya soke littafin gaba ɗaya sai ya jefar da shi, saboda babu sauran lada. Amma idan ka tuba, sai a buɗe littafin, sai a gyara duk wani lada, ya ce yana nan, an dawo ma da abinka. Wannan ba shakka. Yace kama annahu lam yaj'al lahu shay'an yuthbitu jami'a as-sayyi'ati illa at-tauba. Babu abin da yake rusa zunubi gaba ɗaya sai tuba. Babu abin da yake rusa lada gaba ɗaya sai ridda. Kaga kenan ta gefen ridda akwai abu ɗaya, ta gefen tuba akwai abu ɗaya. Bal yubtiluhu wurudul kufri alai. Wato idan mutum ya kafurta, au iktiramun nifaqi bihi, ko ya zamanto akwai munafinci tare da shi, gashi musulmi ne, dan zaka samu mutum musulmi ne amma kuma yana batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shi yana ganin yana nan a musulunci, ana aje shi a matsayin munafiki. To wannan rayuwarsa Allah maɗaukaki ya riga ya bata, ladan ba za a rusa su ba sai ya mutu. Shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
To kaga nan, wato idan mutum ya ɓata aikinsa ya yi ridda, Allah ka tsare mu. Innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa saddu an sabilillah, suke hana mutane bin hanyar Allah, shine as-saddu, shine as-saddu an sabilillah. Thumma matu, suka kai mutuwa, wa hum kuffarun, suna kafirai din. Allah ce falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. To don haka yasa idan mutum ya yi ridda har ya mutu bai tuba ba, to wannan mutumin ba a lissafin cewa ya taɓa zama musulmi, kafiri ne kawai, saboda duk aikinsa ya lalace.